Assalamu alaikum masu girma.
Yanzu kuma gashi zai fassara wannan jawabi da kansa, masu sauraron.
Manyan baƙi maza da mata, masu girma abokan aiki 'yan jaridu. A yau 26 ga wata na Oktoba na wannan shekara ta 2024, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano ta aiwatar da aikin da tsarin mulki na ƙasa ya bata dangane da tsara zaɓe, shirya zaɓe, duba zaɓe, gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi 44 da mazaɓu 484 na jihar Kano. Alhamdulillah, wannan zaɓe, kamar yadda ƙasa ta gani kuma duniya ta gani, ƙasa ta sani kuma duniya ta sani, an yi shi cikin cikakkiyar kwanciyar hankali da lumana tare da cikakkiyar samun nasara. Wannan kuma saboda haka tana godiya kwarai-kwarai ga dukkanin masu ruwa da tsaki akan rawar da suka taka na tabbatar da wannan nasara. Waɗannan masu ruwa da tsakin, kamar da kowa ya sani, sun haɗa da jami'an tsaro, sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, kafofin yaɗa labarai, wanda yawanci da su muka dogara wajen isar da saƙo, kuma sun isar da saƙo, kuma sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Muna godiya ga shugabanni na jam'iyyu guda 19 masu rajista a wannan ƙasa da gudunmawa da suka bamu, da goyon baya da suka bamu, da shawarwari da suka bamu, da kuma yadda da suka yi su shiga wannan zaɓe. Muna godiya ga ƙungiyoyi masu zaman kansu na fararen hula, da shugabanni na addini, da shugabanni na al'umma, da shugabanni na mata, da shugabanni na matasa akan wannan ƙoƙari da aka yi na tabbatar da demokradiyya tun daga ƙasa. Wannan hukuma tana godiya mai tarin yawa ga mutanen jihar Kano ta yadda suka fito kwansu da kwarkwatarsu da tarin yawa suka kaɗa wannan ƙuri'arsu da tsarin mulki na ƙasa ya ba su dama, kuma yadda su kaɗa cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da zagi ko duka ko mari ko lalata kayan gwamnati ba. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano, kuma wannan ya nuna ƙwarai da gaske suna ba mu goyon baya kamar da suka saba ta hanyar addu'a, ta hanyar duk wasu shawarwari da kuma fata nagari da suke mana. Yadda aka gudanar da wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma la'akari da tarin mutanen da suka fito, wannan ya nuna cewa al'ummar jihar Kano sun yarda sun amince da aikin wannan hukuma, kuma wannan ya nuna ingancin wannan zaɓe da aka yi, kamar yadda kowa ya shaida a kafafen yaɗa labarai da yawa, mutane sun fito. Kuma muna godiya ga iyayen yara da suka ja kunnen 'ya'yansu da ba mai da su wato makami na tada hankali ba. Muna godiya ga shugabannin jam'iyyu da 'yan takarkaru da ba su ba waɗannan yara ƙwayoyi sun ingiza sun yi abin da bai dace ba. Kuma muna godiya ga dukkanin waɗanda saboda wato naƙasu na ɗan adam muka manta ba mu faɗa ba. Muna godiya a gare su. Jam'iyyu guda shida ne suka shiga wannan zaɓe. Jam'iyyun ga su kamar haka: akwai jam'iyyar AA, akwai jam'iyyar AAC, akwai jam'iyyar Accord, akwai jam'iyyar ADC, akwai jam'iyyar APM, akwai jam'iyyar NNPP. Bisa ga rahotanni da muka karɓa a wajejen tattara wato ƙuri'u na ƙananan hukumomi, wata ake kira collation center kenan, wannan zaɓe an sanar da shi a can, ƙididdiga An yi a can, kuma sun miƙo mana wannan. Bisa ga abin da suka miƙo mana, jam'iyya ta NNPP ta lashe dukkanin kujeru na ciyamomi 44 da kuma kansiloli 484 da ke jihar Kano. Da wannan nake cewa muna gode Allah Subhanahu wataala da ya bamu dama muka kasance a nan a wannan ranar, muka yi wannan aiki cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Muna gode muku ga dukkanin goyon baya da kuke bamu tun daga muka fara wannan abu har zuwa yau. Allah ya taimake ku, ya ba ku ƙarfin gwiwa ku taimaki wannan ƙasa ta Najeriya. Allah ya ciyar da wannan ƙasa gaba. Allah ya tabbatar da arziki da kwanciyar lafiya a wannan ƙasa. Shugabanninmu, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora musu.
Amin.